Sunana Hadiza Hari. To na kawo ƙorafin 'yan banga ne. Akwai wani lokaci shekara 2 kenan wanda ya zo gida ya ɗaukan man yaro, sunan shi Ɗantani. A lokacin da ya ɗauki yaron nawa, ya za a yi ne? To a nan anguwan namu Maraban Kasiri akwai wani gwari wanda yake ba da maganin irin macizan. Sai na ce to yanzu ya, to kuma a ranan an yi wani rasuwa na wani limamin garin, ba ƴan goyin. Muna ta neman ƴan goyin, muna ta neman ƴan goyin, ba mu samu ba. Sai wani maƙwabcinmu ana kiran shi Kabiru. Sai ya ce a'a, akwai wani mai niƙan inji, bari ya nemi lamban shi. In ya nemi lamban shi sai shi zai nemo mana mai mashin. Muna nan dai a haka har yaro na ya fara takawa. Muka ga dai shiru shiru, mu mun ƙosa kafin mu kai wajen mai magani. Yaro na ya fara takawa har wajen ƙarfe wajen kusan ma 7 dai. Muna kan tafiya yana hutawa. Sai shi wannan Kabiru sai ya kira mai mashin wani a nan Maraban Kasiri mai niƙan inji. Sai ya taho da gudu, sai ya zo da abokin shi, sai ya ce ai ga abin da ya faru da yaro na. Sai ya ce to bari ya zo ya ɗauke mu ya kai mu wajen mai magani. Sai ya zo ya ɗauke mu, da ni da yaron nawa da matan shi da mai gidana da abokanan dai maƙwabta nan. Sai muka tashi muka je wajen mai magani, ana kiran shi Gambo. A nan Maraban Kasiri wani gwari. Sai muka je aka ba da wannan macijin, ya nuna, na nuna wannan macijin, sai ya ce a ba damuwa, za a ba shi magani. Shikenan sai muka kwana a wurin, aka ba shi magani. Sai ƴan uwanmu sai suka koma gida. Mu sai muka kwana da ni da yaron nawa da matan shi. Kwanan mu ranan Litinin macijin ya sare shi. Gari ya waye Talata, sai aka kori shanun gidan gonan da muke. Akwai gidan gona inda muke zama, to kuma mu maƙwabtan masu nan gidan gonan ne. Ga gidanmu, ga gidansu. Sai aka ɓarayi suka kori shanun gidan gona a ranar Talata, mu muna can. Talata sai yara suka kira mu a gida suka ce kai an yi fa sata a gida. Sai muka ce to ku kwantar da hankalinku, ga mu nan mu. Tunda ko kiran sallah aka yi a nan magariba muna ji, muna bin jam'i a nan anguwan namu. Shikenan sai na babba su dai abin nan, na ce su yi haƙuri su zauna, ba komai, in Allah ya yarda mu muna nan tukuna. Tunda dai ba wajen wani abu aka yi, suka ce a'a. Na ce to tunda ba gidanmu ba ne, ku kwantar da hankalinku, muna nan zuwa in Allah ya yarda. Shikenan gari ya waye, aka yi sata shanun ran Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, sai muka dawo gida. Mai magani ya sallame mu ya ce mu je gida. Mun dawo gida ranar Juma'a misalin ƙarfe 10 na safe. Na muka ci gaba da magani, mutane suna zuwa mana barka, suna ta zuzzuwa barka. Shikenan sai na ɗora magani na sa mashi a ƙafa haka, ruwan ɗumi da magani a ciki. Misalin ƙarfe 1 sai ga ma'aikata ana ta shiri, mai gidana ma ya yi shirin zuwa masallaci. Sai ga ma'aikata ƴan banga gaba ɗaya su wajen biyar, mu dai wanda suka iso gidanmu. Suka bi a hankali suna sanda kamar masu kama abin nan, ɓera. Suka zo sai na ji, sai suka jawo yaro na cikin ɗaki. Sai na ji yana cewa a'a, ku tsaya, ku tsaya, ba ni da lafiya, ku tsaya, ku tsaya, me ya faru? Sai na ji matan shi suna kuka. Sai na ji kuka gaba ɗaya, sai na tashi na fita waje. Sai na ce a'a, ya aka yi haka? Sai na ga ma'aikata duk sun kewaye gida da bindigogi. Ce a'a, ya aka yi haka? Sai na je sai na ga an fito da yaro na an buga mishi ankwa a bayan hannu. Sai na ce a'a, to ya aka yi haka? Shi mai gidan nawa shi ma yana ɗaki. Sai cikin ƴan bangan sai suka ce baba fito, fito. Sai aka cunna mishi bindiga, baba fito, fito. Sai ce me ya faru? Sai ce fito, fito. Sai ya fito. Shikenan da ya je sai ya ce me ya faru? Sai aka ce a'a, mu je, mu je, mu je. Sai na ce to ni yaro na fa ba shi da lafiya. Kun ga ƙafan shi a kumbure yake. Yanzun nan isowan mu yau yau muka dawo gidan nan, kuma ba ma nan aka yi wannan ɓannan. Sai suka ce a'a, su sa su aka yi. Sai na ce a'a, ba za ku tafi da yaro na ba. Ku je ku yi bincike, mu ba baƙi ba ne a nan garin, shekaran mu nawa a nan. Ku je ku yi bincike, ku bar yaro na ya samu lafiya. In ma yana da wani abu ne a cikin maganan nan, ku je in ya samu lafiya ku je a yi bincike, duk abin da bincike ya nuna sai a yi aiki da shi. Sai suka ce ina, su ai an turo su ne. Na ce to kun ga fa yaro na ba lafiya. Suka ce eh, ai su an sa su aka yi. Sai na ce to shikenan. To yaro na yana tafiya ya ce to don Allah, dama a ranan ya sai da buhun masara, za mu biya kuɗin, za mu cikita kuɗin maganin wannan gwarin da za mu bayar.
Shikenan na sa hannu, sai yaro na ce ki cire hannu, ga kuɗi a aljihuna, ki cire ki biyo ni a baya. Na sa hannu zan cire kuɗin suka hana ni. Nai nai su bani, in na sa hannu sai su kwaɓe hannuna. Shikenan sai yaro na ce to ki ɗaura man wando, kin ga na yanke wando na saboda kumburin ƙafan nan. Na sa hannu zan ɗaura mashi wando suka hana ni. Na sa hannu zan ɗaura mashi wando suka hana ni. Yaro na yana cewa to mama ki biyo ni fa, ki biyo ni. Na ce mashi to ina nan gani nan ma ni gaba ɗaya ma jikina ma har rawa yake yi. Na ce to ku bani kuɗin mota, ko 5 ban da shi a ranar, naira 10 ban da shi. Yaron nan shine da Allah na dogara da shi na dogara. Tunda mai gidana ba shi da yara maza, shine gaba ɗaya ya riƙe gidan namu. Sai suka ce a'a. Na yi ta bin su ina ta wa Allah wa annabi ku bani kuɗin mota, wa Allah wa annabi ku bani kuɗin mota. To a cikin ma'aikatan 'yan bangan sai ya ce mama tsaya. Sai ya cire, ya sa hannu a aljihun yaro na sai ya cire 2,000, dama kuɗin buhun masara 52,000, sai ya cire 2,000 sai ya bani. Ya ce to ni ce yanzu to ina za ni? Sai ya ce ki je kin san ofis ɗin Ɗantani? Sai na ce eh, a Jere. Sai na ce eh na sani. Sai ya ce to ki je ga mu nan zuwa. Na kama gudu, shi kuma mai gidan nawa sai suka ce baba to ka hau mashin. Ya hau mashin da yaro na suka tafi da shi. Ni na je Jeren inda suka ce in je, ashe nan ba nan suka kai shi ba. Na je Jere sai na samu Ɗantani, na ce salamu alaikum Ɗantani, ya ce alaikum salam. Na ce Ɗantani na biyo bayan yaro na. Sai ce yaron ki mama? Na ce eh. Na ce baka san halin da yaro na yake ba, ka tura yaranka sun je sun kama man yaro. Yaro na ba shi da lafiya, baka da labari ne? Sai ce ai yana da labari, ya ji ya sani. Na ce to yanzu ina yaron nawa? Ya ce yaron ki yana hannun sojoji. Na ce soja kuma har ya fi wajen 'yan sanda, har ya kai ga soja? Sai ya ce min eh. Na ce amma ka san ba shi da lafiya? Ya ce eh ai ana kan bincike ne, ki yi haƙuri. Na ce to shikenan. Amma in za ki nemi yaron ki, ki nemi yaron ki, yana hannuna, yana hannun Allah, yana hannuna. Na ce to shikenan Ɗantani, don Allah yaro na fa ba lafiya. Ya ce kar ki damu. Na ce to shikenan. Na ce to yanzu fa? Sai ce a ki je gida sai gobe. Na ce to shikenan. Na je gida, da na je gida nan kuma da suka tafi da mai gidana, ashe akwai wani ɗan anguwa nan tsakankaninmu kafin ka kai wancan Jeren, akwai wani kamfani nan a Kwasau. To kamfanin ɗan civil defense ne suke aiki a wurin. To ashe an aje sojoji a ranan, kuma ranan ma ba sojoji suke aiki a wurin ba, kawo su aka yi. Da aka kawo su wannan wuri nan da suka tafi da yaro na sai suka aje su nan ɗin, suka samu sojojin nan wurin. Suna isa da mai gidana da yaro na sai aka fisgo yaro na aka kama, ba wani bincike ba, kafin mashin ya tsaya an fisge yaro na an kwaɗa shi a ƙasa, an kama dukan shi, an kama dukan shi. Aka cire rigan shi, aka sa wuƙa, aka yage, aka ɗaure mashi fuska. Shikenan aka mishi liɗis, sai aka ce mai gidana, baba ka zo ka matsa ka tambayi yaronka in yana da masaniya akan maganar satan shanun nan ya faɗa a sassauta mashi. Sai mai gidana ya matsa ya ce amma ka yi da Hausa, kar ka yi da yare kowa ya ji. Sai ya ce to ka ji Umar, ka yi binciken da aka yi maka akan maganar satan shanun nan. Idan kana da masaniya akan maganar satan shanun nan ka faɗa a sassauta maka. Ya ce shi ba abin da ya sani akan maganar satan shanun nan, ba abin da ya sani. Shikenan sai suka ce ya faɗa fa, in bai faɗa ba za a halbe shi. Sai ya ce sai dai in za a halbe shi akan gaskiyan shi a halbe shi akan gaskiyan shi, shi ba shi da wata masaniya akan maganar satan shanun nan. Sai ya ce to shikenan baba kai yanzu. Sai da ya faɗi cewa sai dai in za a halbe shi a halbe shi akan gaskiyan shi, sai a cikin sojojin sai ce a'a mu mun zo bincike ne. Kai yanzu baba tun da haka ne za mu tafi da yaronka. Za mu je, idan ya ce da masaniyan shi ko kuma da masaniyanka kai, to za mu neme ka. Sai baban ya ce to ni in kuka tafi da shi ina zan gan shi, ina zan bi ku ko kuma ya ta yaya? Sai suka ce a'a kawo lamba waya, kawo wayanka, ga wayanka, ga wayan yaronka, za mu neme ka. Shikenan tafiyan kenan. Yau ne gobe ne shiru, ba mu ji kira ba, ba mu yi komai ba. To sai ni kuma washe gari da na je wajen Ɗantani sai na koma na ce to Ɗantani, mai gidana ya dawo ya bani cewa labari an bubbuga yaro na, an farke rigan shi, an ɗaura mashi fuska, ana ta dukan shi akan maganar satan shanun nan. Ya ce shi ba abin da ya sani a ciki. To kai menene binciken ya nuna maka? Sai ya ce a'a bincike. Na ce ya amsa laifin shi ne? Sai ya ce a'a gaskiya tsakani da Allah bai amsa laifin shi ba. Na ce to ina yake? Ya ce ai yana Kagarko. Na ce yana raye? Ya ce mani yana raye, amma ya yi waya da su yana asibiti. Na ce to Ɗantani ka kai ni in gan shi. Ya ce ai ba za su bari ba. Na ce to ni ya zan yi kenan? Ya ce to ki yi haƙuri ni zan je. Idan na je Za ki ji komai a wajena. Na ce to shikenan, ya amsa laifi, in ya amsa laifin shi ne ka gaya mani in san wani mafita ne za a bi. Sai ya ce a tsakani da Allah bai amsa laifin shi ba. Na ce to ina yake? Ya ce ai yana Kagarko hannun sojoji, amma in yi haƙuri zai je gobe. Na ce to shikenan, gobe na sake dawowa. Kai a taƙaice dai na kai ya na je wajen shi ya fi a ƙirga. Sai ranar ya ce mani ai yanzu ki je gida, za mu yi magana da likita akan maganan belin shi. Sai na ce to shikenan, yaushe? Sai ce ki je za a kira ki. Ce to shikenan, na je gida. Kafin in je gida sai na kira likitan, tunda ya gaya mani haka shi wannan Ɗantani. Kafin in je gida sai na kira shi, na ce likita, na ji Ɗantani ya ce man za ku yi magana akan belin yaron nan. Sai ya ce eh, mun riga ma mun yi magana da shi. Na ce to menene bayani? Sai ce a bayanin kuɗin beli ne. Ce kuɗin beli? Ya ce eh. Kuɗin belin har nawa ne? Ya ce ai bari dai sai an jima za a kira ki. Na ce to shikenan. Kafin an jima aka yi sallan magariba na sake kiran shi. Na ce to kun yi bayanin? Ya ce kuɗin beli 250,000 za ki bayar. Na ce to shikenan. To na ce to ni kuma yanzu fa ban riƙe kuɗin gaba ɗaya ba fa. Sai ce to ki dai abin da aka ce ki kawo kenan. Na ce to shikenan. Sai na je cikin garin ƙauyen namu na gaya ma dai mai gidana. Sai ce to a mu je dai mu dai mu samu dai yaron ya fito a nema. Sai muka tashi da ni da mai gidana muka je cikin anguwa. Muka nemi kuɗi ba mu samu ba, sai muka samu kuɗi naira 50,000. Sai na je na kira likitan, na ce to gashi ban haɗa kuɗi ba duka, amma ga abin da na samu naira 50,000. Sai ce a ba za su yadda ba, ai ba za su yadda ba, ke dama ai ina dama tunanin ina ai ba za ki bada wannan kuɗi ba. Na ce me yau ko rayuwa na ne aka ce in sai da shi ka fito man da yaron nan, in akwai mai saye zan sayar. Haba likita. Sai ce to ga citta ya yi an yanka citta gashi bai bushe ba. Sai ce to sai na je wajen inda muke sai da amfani da citta da wake da kayan noman mu gaba ɗaya a wajen shi muke saidawa. Sai na je na ce ya bani kuɗi naira 200,000. Ya ce to me zan yi da shi? Na ce maganan yaro na ne za a dawo da shi. Sai ya ce to shikenan. Bai bani ba, sai ya kira mijina ya tabbatar mashi, ya ce eh a bani. Sai aka bani wannan kuɗi naira 400,000 ai biyu. Sai na haɗa da wannan 200,000, 150,000, 250,000. Sai na bayar. Sai na je na kira shi, na ce to likita na haɗa kuɗin, ka kira Ɗantani. Sai Ɗantani sai ya ce ki kira shi. Sai na kira shi Ɗantani, na ce ga kuɗin na haɗa. Sai ya ce to ki bari gobe ki yi sammako ki zo mu haɗu nan anguwan Shakwara. Idan muka haɗu nan anguwan Shakwara nan za mu, kar ki zo ofis ɗinmu. Sai na ce to shikenan. Sai na kira likita na ce ka ji fa abin da Ɗantani ya faɗa. Sai ya ce eh haka ya gaya mani. Na ce to shikenan. Gari ya waye da sassafe da inda na idar da sallah haka na ɗauki kuɗin nan. Na je anguwan Shakwara, na je na zauna na jira shi. Wani gidan mai ne ake faɗan anguwan Shakwara. Na je na zauna na kira su, suka ce to ga sunan zuwa, ga sunan zuwa. Suka zo misalin ƙarfe 9 suka zo suka same ni. Na ƙirga kuɗi na ba su, na ba likita, likita ya ba wannan, na ba da wannan, wannan ya ba wannan. Shikenan. Sai na ce to yanzu fa? Sai ya ce a yanzu ki haƙuri ki saurare mu daga gobe zuwa jibi. Shikenan. Sai na ce to shikenan. Gobe na ga shiru, jibi na ga shiru, a'a. Sai na kira su, sai suka ƙi ɗaga waya. Na kira wannan, wannan ya ƙi ɗaga waya. Na kira wannan, wannan ya ƙi ɗaga waya. Sai na tashi na koma ofis ɗinsu. Da na je na yi sallama, na ce Ɗantani na ji shiru ne shine na sa na biyo baya. Sai ya ce a'a, ki yi haƙuri ana kan bincike. Binciken ba a gama ba amma ka ce in ba da kuɗin beli? Sai ce eh ki haƙuri dai ana kan bincike. Sai na ce to shikenan. Sai na haƙura na koma. Washe gari na sake dawowa. Na ce to Ɗantani maganan yaro na fa. Sai ce shi fa maganan ba da belin nan ma ya fasa. Ce a'a, ya maganan ka fasa ba yaron ne? Sai ce a'a ni mahaifiyan shi ne, in daina cewa ba shi raye. In mishi dai addu'a Allah ya fito da shi. Sai ce to shikenan, to menene na yi abinda ka ce ka fasa? Ko na yi wani kuskure ne ka gaya min kuskuren. Sai ce shi fa ya fasa. Duk inda zan kai shi in kai shi. Sai ce to shikenan. Sai na koma gida. Na kira likita, sai na ce ma likita ka ji fa abin da Ɗantani ya faɗa. Sai ce eh ai wannan doka ne. Ce to shikenan. Na rasa dai yanda zan yi. Washe gari na sake, aka yi kwana ɗaya, kwana na biyu na sake komawa. Wai don in bashi haƙuri in ji menene na yi. Kuma an ko na samu wani kuskure ne in bashi haƙuri don Allah. Shikenan da na je na yi sallama a ofis ɗinsu duka suna zaune, na yi sallama salamu alaikum ba su ansa ba, salamu alaikum ba su ansa ba. To wani a cikinsu guda ɗaya sai ya tashi ya ɗaga min bindiga. Me ya kawo ki? Ina za ki?
Me ya faru? Na ce na zo wajen Ɗantani ne kuma ga Ɗantani a zaune. Sai ce min ki bi nan ki wuce ko kuma ki koma inda kika fito. Kenan sai na koma ina kuka, ina gudu, ina kuka. Na ce to yanzu ni
Wane police station ne wannan, mama, kika ce?
Hmm?
Wane police station ne wannan?
Wajen ofis ɗin shi Ɗantani ne. Ofishin ɗan bangan.
Ofishin su 'yan bangan.
Eh.
A ina?
A Jere, nan kusa da Fadan sarki, nan kusa da fadan sarki a Jere.
A Jere a ina? Sarkin Jere.
Eh, nan wajen kafin ka kai wajen sai ka wuce Kwanan Fete. Kun ka je wannan.
Ci gaba.
Shikenan sai na koma da gudu ina kuka, na ce a to ni yanzu nan to ina zan kama?
Ki yi haƙuri.
Shikenan. Sai na haɗu da wani ana ce mashi Malam Sani.
Yi haƙuri.
Mama, ki yi haƙuri.
Sai na haɗu da wani ana ce mashi Malam Sani.
Ki yi haƙuri, mama. Kar ku ga laifin mama fa. Burin kowace uwa ta raini ɗa ya zama wani abu don ya taimake ta a rayuwa.
Sai ya same ni ina gudu, sai ce a mama, ya kina kuka, har yanzu baki ga yaron ba ne? Sai na ce eh, ba a bani yaron ba. Sai ce to ki zo in kai ki wajen yaron ki. Sai na ce ina yaron nawa yake? Sai ya ce mani yana Kaduna. Sai na ce yana Kaduna? Ya ce mani eh. Ce to shikenan. Sai ce ki zo in kai ki in nuna maki har gidana, ki tabbatar ma ni aikin mu ɗaya da Ɗantani. Ofis ɗin mu ɗaya. Sai na ce to shikenan. Daga nan ban je ban bi shi ba, sai na koma gida don kar mai gidana ya ga na kwana ban san menene bai san abin da ya faru ba. Sai na koma gida na gaya mashi. Sai ce to shikenan ki je. Sai na je washe gari sai na biya wajen wani aminin yaron nawa ana kiran shi Abdul. Sai na gaya mashi, sai ya ce to in bashi, ya bani lambar waya. Sai na ce eh, ya bani lambar waya. Sai ya ce in bashi lambar wayan wannan mutumin. Sai na bashi lambar waya. Sai ya ce to in kira shi. Sai na ce kira shi ka tabbatar abin da ya gaya mani. Shikenan sai ya kira shi. Sai ce eh, shi aikin su ɗaya da Ɗantani, amma shi ya san inda yaro na yake. Amma in ban bi ta ɓangaren shi ba, ba za a bani yaron nan ba fa. Sai ce to shikenan. To in je. Da na je mai gidana ya bani dama sai na tafi. Na je na samu muka haɗu nan Kwanan Fate, ya zo da motan shi ya ɗauke ni. Ban san shi ba, ban san inda yake ba, ban san kuma inda zai kai ni ba, dai ni na shiga dai kawai. Sai ya je ya kai ni nan abin nan Malam Tanko, ya nuna mani gidan shi da matan shi da yaran shi, ya ce to duk inda lokacin da kika taso ki zo nan. Sai na ce to shikenan. Sai ce yanzu bari ma in kira ma'aikatan inda yaron ki yake. Na ce to shikenan kira su. Sai ya kira wani ana kiran shi Alhaji Nasiru a waya, ni dai ban san shi ba. Sai ya ce ai yaron nan, matan nan fa mai neman yaron ta nan wanda Ɗantani ya kama fa, gata ta zo a taimaka mata don Allah a fito da yaron nan. Sai ya ce to shikenan. Ni wai ban san ma wai ashe ni a lokacin ko mene aka ce man in bayar zan bayar. Sai ce a maganan kuɗi ne ai ina da shi. Sai ce to banda wancan kuɗin da na bayar. Sai ce a wancan ai sun riga sun ci wannan, ba za a bani ba kuma ba za su yi aiki da wannan kuɗin ba. Na ce to shikenan, kuɗin belin kuɗin har nawa ne? Sai ce a yanzu abin da za a yi sai na je tukuna. Na je na ga wannan Alhaji Nasiru za mu yi magana da shi. Sai na ce to. Sai ce in koma gida in gaya ma mai gidana in nemo kuɗi naira 50,000. Sai kuɗin motan da zan bashi shi ma nashi 10,000. Sai wanda za a ba wancan shi ma 50,000. Sai na ce to. Na je gida na gaya ma mai gida, nan ma muka shiga muka ɗauki kayan muka sayar da kayan gonan yaron nawa. Muka sayar, na je na ɗauki kuɗi naira 50,000 na bashi. Na ce to ga wannan wanda 10,000 da ka ce zan baka gashi. Ya ce to. Na riƙe ni ma 10,000 na riƙe. Muka je Kaduna nan abin nan Kakuri. Nan a Kawo dai muka tsaya, ya kira wancan ɗin a tashan Kawo muka tsaya ya kira shi. Ce to ga matan nan fa ta zo maganan yaronta, a taimaka a fito mata da yaronta. Sai ce to shi ma yanzu wannan kuɗi 50,000 na za a ba ogansu ne, amma yanzu bari in je gida, in ya je gida ya faɗa da daddare za a neme ni, za a kira ni. Sai na ce to. Kenan ya ce ba yaronki mai kama kaza mai kama kaza ba? Na ce eh shi ne.
Mai yana da bille, yana da nan kwale a fuskan shi. Na ce dogo wani siriri. Na ce duk shi ne, sunan shi Umar. Na ce eh. Ce to yana hannunsu. Na ce to shi kenan. Yanzu in yi haƙuri sai gobe in dawo da shi wannan Malam Sani. Na ce to shi kenan. Na je gida. Washe gari na sake komawa wajen shi. Sai ban kira shi ba ma, shi ya kira ni, shi Malam Sani. Sai ce in dawo za mu je Kaduna, za mu koma Kaduna, amma zan nemi kuɗi naira 10,000 kuɗin mota. Na ce a'a. Shi kenan, to na je dai na nemi wannan kuɗi naira 10,000 na bashi. Muka je Kaduna, muka je muka tsaya da wannan Alhaji Nasirun a nan Kawon. Sai suka sake muka fita wannan mota muka hau keke muka je nan Kakuri wajen waɗansu sojoji. Ya nuna mani ke, ya ce kin ga gidan nan? Ya ce eh, to nan yaron ki yake. Ya ce to yanzu to ya zan yi in shiga, mu shiga in ga yaron nawa mana, in ga halin da yake ciki. Sai suka ce ai ba za a bari ba, ke ai Bafilatana ne, ba za a bar ki ki shiga ba. Na ce to ku ku shiga, idan kuka shiga ku ba yaron nawa waya mu yi waya da shi. Sai suka ce to, sai suka je suka je suka, ban san ma inda suka je ba, suka dawo. Sai suka ce ai ma'aikatan sun tashi, mu koma sai gobe. Sai shikenan muka koma gobe ma aka yi kwana ɗaya biyu ya sake kira na in dawo. Da na dawo sai ya ce ai ni sai na ba da kuɗi naira miliyan 1 a fito man da yaro na. To ni ya zan yi kenan? Ni kuma ina son yaro na ya fito. Muka nan dai muka yi magana da su da mai gidan nawa. Suka ce ai to, na ce to ni ban da inda zan fito da kuɗi naira miliyan 1. Suka ce to nawa zan iya bayarwa? Na ce to ni in ya wuce 50,000 to ba zan iya ba. Sai suka ce a'a, to ai ba na son yaro na ya fito kenan. Ce to shikenan, na kama sai da kayan gona, na kama sai da kayan gona, waken shi, cittan shi, masara na kama haɗa. Muka shirya naira 500,000 muka shirya da su. Na nemi kuɗin nan haka a baya na goya kuɗin nan, na sa hijabi, na shiga mota muka je Kawo. Na shiga motan wannan Malam Sani muka je da ni da shi ɗin, muka je muka samu wannan Alhaji Nasiru. Na cire kuɗi na ba Malam Sani, yana ɗaure a leda. Shi wannan ma Abdul ɗin da yake aminin yaro na, shi ne ma ya harhaɗa man kuɗin, ya haɗa man a leda, ya sa man a baya. Shi wannan Abdul ɗin ya ce to Mu je muna waya da shi, muna waya da shi.
Nawa ne kuɗin? Nawa ne kuɗin, mama?
Naira 500,000 na bashi Malam Sani. Shikenan da na je muka je muka ba su kuɗi, na je na ba su kuɗi. Sai ce to ni buƙata na dai in ga yaro na, in gan shi dai, a fito man da shi in gan shi. Sai suka ce to ai yanzu in bari sai ranar Lahadi. Na ce to muka koma gida ranar kai ana dai haka aka haka. Dan nan sai Malam Sani ya ce mani ai in nemi wani ɗan uwana namiji in haɗa shi da shi. Na ce to ni ina zan nemi wani ɗan uwana namiji in haɗa ka da shi? Sai na ɗauki lamban mijin ƙanuwata sai na bashi. Dama sanda na gaya mashi wannan Abdulkadir ɗin, mijin ƙanuwan nawa, na ce to kun ji kun ji fa yanzun nan. Sai ce to ku bani ku haɗa ni da shi. Shikenan sai na bashi lambar waya, suna waya da shi suka ce to shi ma Abdulkadir ɗin ya zo da ni da shi wannan Malam Sani mu je can wajen sojojin nan za mu ga yaron nawa.
Mama.
Na'am.
Ɗan dakata daga nan. Mummy Police, a kawo mama ruwa ta sha.
To.
Bari in kika sha ruwa sai ki ci gaba.
To.
Kun dai gane cewa ba a yi mama adalci ba ko?
Ƙwarai da gaske.
Kuma kun gane cewa saboda mama ba wanda ya tsaya mata ne ba ta da kowa. Wanda bai da kowa yana da Allah. Duk wanda bai da kowa yana da Allah. Kuma Allah ka duba. Allah ka hukunta bayin Allahn da ya kamata su ne za su tsaya tsayin daka su ƙwato wa mama haƙƙinta, ba su tsaya ba, Allah ka hukunta su cikin gaggawa. Shi kuma wannan ɗan tani ɗin, jama'a ina so fa ku gane, har yanzu ko hannun hukuma fa bai shiga ba. Mama, yana nan yana yawon shi ko bai nan?
Yana nan yana ta yawo, kwanaki yana ta kira na yana gaggaya min maganganu, har na gaya ma babanmu a karamakallahu, na ce kaji kaji fa yana gaya min ai ni na garzayo na zo wannan gida to.
Kuma ba ku ji. Ai yau za ki ba mu namban shi. Mama, yau za ki ba mu namban shi, za mu kira shi.
Na? Duk na bayar, yana nan duka na babba da lambobin.
Yanzu kafin a kawo miki ruwa, in babu shi a gurinki za a nemo mana.
Yana nan wajen waya na.
To za a ba da abun waya a je a binciko wayarki a ba mu. Kun fa ji fa. Yanzu akan wannan maganar da kuke ji kuke gani, mijin da yake auren mama kusan sun rabu.
Dalilin kama yaron nawa shine muka rabu.
Dalilin wannan maganar kuma ba wani abu ba ne, kawai shi ba zai iya haƙuri ta fito wurin neman ɗanta ba. Ko ba shi ba ne, mama?
Shi ne ɗanta ne. Shi ne ɗan Hajiya.
Shi sai dai in su rabu sai ta je ta nemi ɗan nata. Kuma haka aka rabu. Ta dawo nan yanda ka san yanzu fi sabilillahi irin wa'innan mutanen in suka zama wani abu, me kuke tunani za su dinga aikata a ƙasa? Haba, haba, fi sabilillahi. Bayan nan ba ta da wani guri da za ta je. Shi yasa take zaune a nan ɗin. Shekara 2 kenan. Ba ta san inda ɗan yake ba. Yana raye ne, yana mace ne, ta ma ji hankalinta ya kwanta. Babu. Uwa ce fa. Uwa ce haifuwan shi ta yi. Ta raina ya zama wani abu. Lokacin da za ta huta ya zama gatanta. Shi aka ɗauke. Ci gaba, mama.
Shikenan ɗan Hajiya. Ina ma ne na tsaya?
Sarki. Allah sarki.
Cewa Abdulkadir mijin
Da na kira Abdulkadir na haɗa shi da shi. Suna waya da shi sai suka ce to nan za mu je. Ga shi nan mu taso mu zo. Na tura ma Abdulkadir kuɗin mota 15,000 suka ya zo. Da ya zo haka ɗin shi Malam Sani ya kama jujjuya shi, yanzu ne gashi nan gashi nan gashi nan, mu jira shi, mu yi ta jira bai zo ba. Gobe ma ya ce mu dawo, mu yi ta jira bai zo ba. A haka a haka dai sai muka gane cewa sun zalunce mu ne. Shikenan sai na ce to yanzu ya za a yi kenan? Sai shi Abdulkadir ɗin sai ya ce to yanzu abin da zai yi, yana da wani lauya nashi wanda dama akwai wani yaron da aka taɓa kamawa ta ɓangaren su, shi wannan lauyan shi ya yi hanyar fitowa da yaron nan. Yanzu zai haɗa ni da shi wannan lauyan. Na ce to a ina yake lauyan? Sai ya ce ai a Keffi ne yake. Sai ce to shikenan a haɗa ni da shi. Sai aka haɗa ni da wannan lauyan, aka bani lambar wayan shi. Ban san shi ba, bai san ni ba. Muka yi waya da shi, na ce kaji kaji damuwa na. Sai ce to ba maganan waya ba ne, in na samu lokaci in zo in same shi ofis ɗin shi. Na ce to shikenan, da na samu kuɗi sai na zo wajen Abdulkadir ɗin, sai na ce to ya kai ni